Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta ce ta kaɗu da jin yunkurin sojin masu juyin mulki a Jamhuriyar Nijar na tuhumar zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da zargin cin amanar ƙasa. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar sa'o'i bayan kalaman sojin na yi wa Bazoum shari'a, ECOWAS ta ce matakin wani takalar faɗa ne daga shugabannin sojin. Ta kuma ce hakan ya ci karo da rahotannin da ake yaɗawa cewa sabbin masu mulkin na Nijar sun nuna sha'awar bin hanyar maslaha domin dai kawo ƙarshen dambarwar da ake ciki. Sojojin da suka yi juyin mulkin dai a Nijar sun ce sun tattara isasshiyar shaidar da za su iya gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a gaban kotu bisa tuhumarsa da laifin cin amanar ƙasa. Sun kuma tuhume shi da yi wa tsaron cikin gida da na wajen ƙasar zagon ƙasa. Kakakin sojin Kanal Ahmad Abdurrahman ne ya bayyana hakan a wani jawabi da ya yi ta tashar talabijin ta ƙasar. Ana sa rai ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, za ta gudanar da wani taro a Litinin ɗin nan domin dai ci gaba da matsa lamba ga sojin na Nijar da su hau teburin tattaunawa. Haka ita ma Majalisar Tsaro da Tabbatar da Zaman Lafiya ta Tarayyar Afirka za ta yi taron domin dai tattaunawa a kan rikicin. Sojojin dai na tsare da Bazoum da iyalansa a wani ɗaki na ƙarƙashin ƙasa a fadar gwamnatin da ke birnin Yamai a Jamhuriyar ta Nijar tun bayan hamɓarar da shi a ranar Lahadi 26 ga watan Yulin bana. Baya ga shugaban sojin, sun kuma kama wasu daga cikin jigajigan gwamnatinsa da ma na jam'iyyarsa ta PNDS Tarayya. Mai magana da yawun gwamnatin sojin ya ce tuni sun riga ma sun tattara duk wasu bayanai da shaidu da suke buƙata domin dai gurfanar da Bazoum a gaban shari'a. A sanarwar, kakakin ya ce za su gurfanar da Bazoum ne tare da waɗanda ya kira masu haɗa baki da shi a cikin ƙasar da ma wajen ƙasar kan laifukan da suka zayyana, saboda musayar bayanai da ya yi tsakaninsu da wasu 'yan ƙasashen waje da kuma shugabannin ƙungiyar ƙasashen duniya. Bayan karɓe mulki dai tare da rushe zaɓaɓɓiyar gwamnatin, ta dai rundunar sojin ta naɗa majalisar ministoci tare da yin biris da duk wani kira na neman sasanta rikici ta hanyar diflomasiyya daga ƙasashen waje daga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ko kuma dai da aka fi sani da CEDEAO, da kuma sauran ƙasashe da hukumomi masu rajin kare dimokuraɗiyya na duniya ke yi. Wannan dai ya janyo suka daga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma da Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Biris da halin ko in kula tare da ƙara ƙanƙame iko da kuma riƙe shugaban da sojin ke yi ya sa ƙungiyar ECOWAS ɗaukar mataki daban-daban a kan lamarin, ciki kuwa har da sanya rundunar sojojin nata zama cikin shirin ko ta kwana domin dai ɗaukar matakin soja a yunƙurin mayar da gwamnatin ta tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum.